Malamin addinin Musulunci nan Dr. Abdulmutallib Ahmad, limamin masallacin Juma'a na Triumph da ke Fage a Kano, ya aikewa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari buɗaɗɗiyar wasiƙa kan zargin badakar kuɗi da ɗan majalisar tarayya Gudaji Kazaure ya yi wa gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele. Sai ku biyo mu domin jin abin da wannan wasiƙa ta ƙunsa. To a cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da shehin malamin ya rubuta ga shugaba Muhammadu Buhari, ya kuma aike da kwafi ga Freedom Radio. Ya sauma ne da sallama, bayan haka kuma sai ya ci gaba da cewa, tsakani da Allah in gaskiya muke so, in muna kishin 'ya'yanmu da jikokinmu, in muna son Allah ba zai yi fushi da mu ba. Maganar da Honorable Gudaji Kazaure yake yi a bar dubawa ce. Shugaban ƙasa, don girman Allah, don girman Ubangiji, ka yi abin da ya dace da mutunci da shugabanci. Shugaban ƙasa, ya kamata ka binciki wannan badakalar, in ƙarya Gudaji yake a hukunta shi, mu huta, wallahi mun gaji, jininmu zai hau. In kuma da gaske yake, ka kama azzalumai su dawo da kuɗinmu, tiriliyan 89 ba wasa ba ce. Shugaba Buhari, ka tuna ka ciyo bashin da baya misaltuwa a shekarunka 8 kana mulki, ka tuna komai ya tsananta a mulkinka. Wallahi ko a mafarki talakan Najeriya bai taɓa tsammanin haka a gare ka ba. Ka ce ba a yaba maka, sai wani ya yaba maka, ka yi don Allah ka sauke nauyin da Allah ya baka. Jami'a yanzu ta fi ƙarfin ɗan talaka. Haba makusantan Buhari, danginsa da makarrabansa, ku ji tsoron Allah don Allah. Shugaba ya gama da wannan taban, wallahi ba ku masa adalci ba. Ina uwar gidan shugaban ƙasa? Da kina bayani don ƙwato mijinki ga 'yan kwanta-kwanta. A ƙarshen nan ki fito ki tsaya ku ƙarasa don Allah. Wannan nasiha ce gare mu gaba ɗaya. Allah ya taimake ku akan gaskiya. Naku, Dr. Abdulmutallib Ahmad Gidado.